أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau Asabar 26 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya zo daidai da 21 ga watan uku shekara ta 2020 daidai miladiyya, wanda yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da aka ainihin rubuto, wanda za mu tashi akan inda muka tsaya wancan satin da ya gabata bi iznillah. A tambaya ko kuma takardar da take hannuna yanzu, mai tambayan yana cewa: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kara ma malam ikhlasi. Mutum zai iya sauraron Suratul Bakara a waya har zuwa ƙarshe in bai samu daman karantawa ba? To amsan ita ne eh, sai dai wanda ya karanta ɗin kuma zai fi ka lada, tunda shi ya karanta kowane harafi ɗaya lada 10. Amma in ka saurara ɗin yayi, kai ma za ka samu ladan sauraro ɗin in ka saurara. Dalili saboda aya da ta zo cikin Suratul Arafi ko Allah maɗaukin sarki yana gaya mana, wanda tana daga cikin ayoyin da suka hana magana a cikin sallah. Da farkon al'amari ana magana a cikin sallah, to amma da magana yayi yawa sai Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Daga cikin ayoyin da aka saukar game da in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu a sallah a tsaya a shiru a saurara, akwai hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku dinga kiyaye sallolinku, sannan ku kula da sallan tsakiya, wanda mafi yawancin hadisai suna nuna sallan la'asar ce. Sannan wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu gaban Allah Maɗaukakin sarki kuna masu natsuwa, masu yin shiru, masu kaskantar da kai a gaban Allah. Wannan ayan, sahabin da ya rawaito hadisin radiyallahu anhu sai ke cewa sai aka hana mu yin magana a cikin sallah. Sai aya ta biyu da take cikin Suratul Araf, Allah madaukakin sarki yana gaya mana wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A duk lokacin da ake karatun Qur'ani, kaga ba a nuna kai kake yi ba kenan. Duk lokacin da ka ji ana karatun Qur'ani, wani yana karanta Qur'ani kana wurin, to fastami'u lahu, ka saurara, wa ansitu, kuma kai shiru, la'allakum turhamun, tabbas in kuka yi haka za ku samu rahamar Allah madaukakin sarki. Ashe kenan in ka saurara kana da ladan yin shiru, tunda Allah madaukakin sarki ya ce fastami'u, ku saurara. Shi kuma umarnin Allah madaukakin sarki in ba abin da ya rage mashi ƙarfi ya zama wajibi, ya zama wajibi in ana karatun Qur'ani ka saurara. Dan haka malamai ma suka haramta ka sa Qur'ani ya zama shine ringtone ɗinka a wayanka, saboda za a iya ana cikin surutu a kira ka, a kira ka. To kaga kenan wa'inda suke surutu aka kira ka a waya suna da zunubi, kai kuma kafi zunubi kai da kasa, kafi girman zunubi kai da kasa. To wannan yake nuna mana ashe zaka iya saurara din, amma wanda ya karanta da Qur'ani ya karanta harafi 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 yana da lada, ya zai fi ka samun lada. Amma kai kuma kana da ladan sauraro da ladan yin shiru din. Allah ya ce la'allakum tarhamun, in kuka turhamun, in kuka yi haka tabbas za ku samu rahamar Allah madaukakin sarki. To babu laifi dan ka saurari Qur'ani din, sai dai da ladabi da natsuwa, kana jin abin da ake karantawa, kana tadabburin Alqur'ani din, wannan za a samu lada insha Allah. Sai dai wanda ya karanta din shi kuma zai fi ka samun lada, dan shi kowane harafi ɗaya zai samu lada 10. Kai kuma kana da ladan sauraro, ladan bin umarnin Allah madaukakin sarki da ladan yin shiru. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai takarda ta biyu, ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi ne. Ta rubutun sai a hankali. Ya ce ga tambaya na kamar haka. Ce wani ne Ya ma matarsa duka, ya salam, bai kyauta ba kuwa. Sai mamanta ta kira shi, sai aka zauna da shi ne, ina ga aka yarjejeniya, aka sa doka, aka sa ka'ida, aka ce duk sanda ya ƙara dukanta to a bakin auren shi. Shi kuma sai ya yadda da wannan, ya yadda cewa ya ɗauki alkawari akan cewa duk sanda ya ƙara dukan matan shi to a bakin auren shi. To kawai kuma ana na ana na sai wata rana ya ƙara mata duka. To shi ne tambayan yake, to malam, ya za a yi? Auren shi yana nan koko matan ta saku? Shi ne yake tambaya a kai. To akwai abin da ake kira at-talaqul mu'allaq. At-talaqul mu'allaq shine sakin da aka rataya shi a jikin wani abu, wanda abin yana faruwa sakin yayi. Ka ce ma matarka in kika fita a bakin aurenki, shine tana fita ba izinin ka, shikenan a bakin aurenta. Abinda za a tambaye ka shine saki nawa kawai kake nufi, ɗaya ko biyu ko uku. In kika yi kaza a bakin aurenki shine dalaqul mu'allaq. Ka ɗauki saki sai ka rataya shi ga wani abu. Wannan akwai shi addinin musulunci. In ya ƙara dukanta tun shikenan ta saku, tun da ya yarda akan haka, tare da shi aka zauna aka yi sharaɗi. Yanzu abin da za a tambaye shi shine saki nawa, ɗaya ko biyu ko uku, shine zai faɗa. To shi yasa a guji irin wannan sharaɗin, a guji irin wannan sharaɗin. Ko mutum ya ce matar shi in kika yi kaza a bakin aurenki, wannan ba a so. Maganganu ne wanda suke abin zai iya faruwa, abin zai iya faruwa ko da kuskure tana iya abin da kace din in ta yi a bakin aurenta, kuma sai a zo ana da na sani daga baya. To irin wannan sharaɗin kwata-kwata musulmi ya nisance shi, domin shi addini ya yarda da sharaɗi in dai sharaɗin bai saba ma littafin Allah Maɗaukakin sarki ba, bai saba ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Manzo Allah da kanshi ya ce al-muslimuna ala shuruɗihim, musulmai suna kan sharaɗin da suka zauna suka sa ma kansu, sai dai in ya saba ma littafin Allah Maɗaukakin sarki ko ya saba ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kuma sannan ba mu taɓa ji dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daki matan shi ba, mata daga cikin matayen shi bai taɓa dukan wata ba, ko ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa jin haka ba. To ashe wannan dukan mata ba abu ba ne wanda yake mai kyau, mutum ya ta duka ya ta duka, bai kamata ba. A matsayin shi namiji wanda Allah ya ba shi hankali, hankalinka ya fi nata, amma ka rasa dukkan irin dabaran da za ka yi sai duka, ai bai kamata ba. Wannan ai abun kunya ne, abun kunya ne a ce ga mutum ya daki matan shi, ko mutum babba ya daki matan shi. Wannan mataki na ƙarshe kenan na ƙololuwa ƙololuwa wanda ba a son a kai zuwa ga wannan mataki ɗin. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To gaskiya a nisanci irin wannan sharuɗa ɗin. Mutum ya yadda, shi ya yadda cewa a bakin auren shi, kuma sai abin ya zo ya faru, abin shi kenan sarkin ana zartar da shi. Talaqul mu'allaq shine sakin da aka rataya shi zuwa ga wani hukunci. To abin yana faruwa shikenan sakin ya zartu. Abin da ya rage shine sai a tambaye shi saki nawa, ɗaya, biyu ko uku, shine sai ya yi bayani. Sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum malam, ka ce ya halatta yin magana a masallaci idan ba masu ibada a lokacin. Ya faɗin Allah Maɗaukakin sarki kenan, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa akwai wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani hirarsu tana cikin masallatansu. Allah baya buƙata daga gare su. To malam, mutane za su iya amfani da hakan su yi ta hira duniya a cikin masallaci, wanda hakan zai cutar da mala'iku da tsinuwar mala'iku ga masu hira ɗin. To ni ban san dai hadisin da aka ce za a tsine ma wanda ya magana a cikin masallaci ɗin ba, gaskiya ban taɓa ji ba, ban taɓa karantawa ba. Sannan abin da muka ce shine ba hiran duniya ba, hiran duniyan ma za a iya yi, muka ce in babu masallata, in ba kowa a wurin, babu laifi dan sun yi. In ka duba cikin Sahihu Muslim akwai hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mun kawo rabin shi wancan sati din, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin magana, suna tattauna abubuwan da suke jahiliya, wanda abubuwan da ya faru a jahiliya har ai ta dariya, wane wane da kafin zuwan musulunci yayi kaza, wane wane yayi kaza.
To in wannan babu wanda suke sallah a wurin, babu wannan, ba laifi ba ne, ba za a ce sun yi haramun ba. Abin yana nan akan haka. Kuma kar ka manta, masallaci shine kotu na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine komai, duk wani abu a masallaci ake yin shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nan ne wurin ɗaura aure, nan ne komai, duk wani buƙata na al'umma da za a tattauna to a masallaci ake yi. To in dai wannan ne, ba za su shiga cikin tsinuwa ba, ba sa cikin wancan wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Hadisin shine yana nan a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 670, wanda hadisi ne ingantacce. Akwai Simak bin Harb radiyallahu anhu yake cewa qultu li Jabir bin Samura, na ce ma Jabir dan Samura, a kunta tujalisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko ka kasance kana zama mai tsawo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Qala na'am. Sai Jabir ya ce eh, kasiran, so da yawa ma ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tun in aka yi sallan asuba bana barin Annabi sallallahu alaihi wasallama har rana ta fito. Sai ce kana la yaqumu min musallahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya tashi inda ya idar da sallan asuba, a nan yake zama, a nan yake zama. Allazi yusalla fihi, inda ya salla as-subhi aw al-gadat, sallan asuba ko kuma sallan safiya, hatta tatlu ash-shamsu, baya tashi daga wurin har sai rana ta fito. Fa iza tala'ati ash-shamsu qama, in rana ta fito ta gama fitowa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe. Wa kanu yatahaddasuna, sun kasance suna labari suna hira. To nan ne muhallin shahidi. Fa ya'khuzuna fi amri jahiliyya, sai su dinga tuno wasu al'amura da ake ta yi a jahiliya. Yanzu ga Annabi ya karantar da su, ya hana su wannan abu. To wannan abun sai ya sanya su dariya, oh, da ba dan zuwan musulunci ba da kaza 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 muke yi. Fa yadhakuna, sai su yi dariya, wa yatabassamu, wasu kuma su yi murmushi. To wannan shi yasa malamai suka ce ba za a ce kai tsaye haramun ba, sai dai mutum ya nisanci yin surutu a cikin masallaci din saboda girmama masallaci, amma ba za a ce ya kai zuwa ga matsayi na haramun ba insha Allah. Wallahu a'lam. Sai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum malam, shin ya halatta nabi liman da yake yawan yin sauri a lokacin da yake jan mutane sallah? Eh to saurin wani iri? Saurin da ya dace ne ana natsuwa a wurin ruku'u. In aka miƙe daga ruku'u ana natsuwa kafin a tafi sujada. In aka tafi sujada ta farko ana natsuwa. In aka ɗago daga sujada ta farko ana zama sosai a natsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wani gaba na sallah sai ka tsayi sosai, kowane gaban ka sai ya koma inda yake kafin ka tafi ɗayan. Dan yanzu da a ce mutum zai zo ya kabbara ya yi ruku'u bai gama ɗagowa ba daga ruku'u ya tafi sujada, shikenan babu sallah. Domin ɗagowa daga ruku'un wajibi ne, tsayuwan nan tsakanin kafin ka tafi sujada wajibi ne, farilla ne tsayuwan. Ɗagowa daga ruku'u wajibi ne, ka tsayu ka daidaitu kafin nan sai ka tafi sujada. Haka in kai sujadan farko ka taso, wannan zaman da yake tsakanin sujada na biyu dole ne sai ka ɗago ka zauna, an ganka ga ka a zaune tukunna. Shi yasa har aka ce mu yi tasbihai guda uku, alal aƙalla ka yi guda uku. To sai mutum ya natsu sosai. Wanda a baya mun kakkaranta hadisin wani mutumi da ya zo ya sallah a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana gefen masallaci, sai ya je ya yi sallah ya fita zai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama ya ce assalamu alaikum, sai Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah ba sallah kai ba. To irin wannan sallan yake yi mai sauri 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 sauri, da yayi ruku'u ya dago ya koma, ya dago ya koma, ya sujada ya dago ya koma. To ya danganta wani irin natsuwa ne, wani irin sauri ne kai. Dan ya zo a cikin littattafai da yawa da aka yi magana akan sallah, in ka duba littattafan fiqihu da yawa, ga littafi Sifatu Salatin Nabi na Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin, haka in ka duba Sifatu Sala na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, duk zaka ga sun kawo wannan. Shi natsuwa a cikin sallah rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Shi kuma rukuni shine muka ce abin da sujada kabiliya ko ba'diya ba ta gyara shi, ba ta gyara shi. Kamar ruku'u, kamar sujada. Ruku'u ba abin da yake gyara shi sai ka yi ruku'u. Sujadanka in ka batta ba abin da zai gyara ta sai ka kawo ta. Don haka aka koya mana ma yanda za mu wurgar da raka'a in muna sallah. Misali sallan magariba da muka yi, sai ina cikin sallan magariba a raka'a ta farko sai na yi sujada ɗaya.
Na yi sujada ɗaya sai na miƙe. Ina raka'a ta biyu sai na tuna ka ai a sallan can raka'a ta farko ban yi sujada guda ɗaya ba. To yanzu wannan raka'a ta farkon nawa zan wurgar da ita. Wannan raka'a ta biyun ita zan mayar da ita ta ɗaya. Kaga maimakon in na yi ta in zauna in yi zaman tahiya, yanzu ba zan yi zaman tahiya ba. Zan miƙe ne sai in ƙara kawo Fatiha da sura. Yanzu na yi raka'a ɗaya kenan, waccan an wurgar da ita. Sai in ƙara kawo Fatiha da sura, ta zama raka'a ta biyu kenan, ta uku sai ta dawo ta biyu. Kaga maimakon in yi uku dole in yi huɗu kenan, dan ɗayan na wurgar da ita. In na gama sai in yi sujada ba'adi. Kaga misali kenan in ka bar rukuni. To natsuwa yana daga cikin rukunan sallah wanda in aka bar shi sujada qabaliya ko ba'adiyya ba ta gyara shi, sai ka kawo natsuwan. Bi ma'ana sallan babu ita, sai ka sake. To menene at-tumanina? Me natsuwa? Sai malam ya ce an yusakkina al-insanu fi rukuni hatta yarji'a kullu fiqarin ila mawdu'ihi. Shine mutum ya natsu a cikin kowane rukuni daga cikin rukunan sallah har sai kowane ƙashi, kowane gaba ta koma inda take, ya natsu. Qala ulama, wasu malamai suka ce wa hiya sukunu wa in qalla. Shine natsuwa. Ko yaya ne ka natsu tukunna kafin ka tafi zuwa ga wani rukuni. Wannan haka ake yin sallah. Faman lam yadma'in fi salatihi fala salata lahu. Duk wanda baya natsuwa a cikin sallar shi to ba shi da sallah. Walau sallah alfa marra. Malam ce ko da so dubu za ka yi sallah baka da sallah. Wa bihaza na'rifu khata'a ma nushahiduhu min kasirin min al-musallin. Malam ya ce daga nan ne za mu ga kurakuran da muke gani a tare da yawa daga cikin masallata, min kaunihim la yadma'una ko la yadmi'ununa. Yace sai kasance wasu ba sa natsuwa, wala siyama fil qiyam ba'da ruku. Malam ya ce musamman ma wurin dagowa daga ruku'u ba sa dagowa sosai, kawai sai su tafi sujada. Wal julusu bayna sajadataini, haka nan zama tsakanin sujadu guda biyu ba sa natsuwa su yi wannan zaman. Fa innaka tarahum qabla an ya'tadila al insanu qa'iman idza huwa sajid. Sai ka kafin mutum ya daidaitu a tsaye kawai sai ka gan shi ya tafi sujada. Wa qabla an ya'tadila jalisan idza huwa sajid, kafin ya daidaita a zaune sosai in yayi sujadan farko kawai sai kaga har ya tafi ta biyun ma. To in irin wannan saurin ne, mala ya ce wa haza khata'un azimun, wannan kuskure ne babba, kuskure ne babba. Shine ya kawo mana wancan hadisin da na kawo, ya ce wani mutumi ya zo ya yi sallah a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa ja'a fa sallama ala Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya ma Annabi sallama. Qala lahu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah dan ba sallah kai ba. Wa hadha yadullu ala anna man salla salatan akhalla fiha bi shay'in min arkaniha aw wajibatiha ala wajhi a'am fa innahu la salata lahu. Wannan yake nuna mana duk wanda ya sallah sai ya bar rukuni ko ya bar wani wajibi daga cikin wajiban sallah gamamme, to lallai ba shi da sallah. Bal walau kana jahilan fi mas'alati al-arkan fa innahu la salata lahu. Ko da ko jahili ne bai da sallah, tunda wancan bai iya sallan ba kuma Annabi ya ce baka da sallah, kenan ba za a mai uzurin jahilci ba. Sallah tana daga cikin manya-manyan ibadu wanda Allah Maɗaukakin sarki baya uzuri da yin sallah. Ana yaƙi ma aka ce ba a ɗauke sallah ba, mara lafiya ba a ɗauke mishi sallah ba. Shi yasa ake so wanda zai yi jinyan mara lafiya ma ya zanto mai ilimi ne wanda zai iya sa mara lafiyan ya yi sallah. Inda aka ɗauke ma mutum sallah sai in hankalin shi ya gushe, bai san me zuwa ba, bai san me tafiya ba, to a nan ne aka ɗauke mishi sallah. Amma matuƙar yana ji yana gani, ya san wanda yake kusa da shi, wajibi ne a sa shi ya sallah, wajibi ne a nuna mishi yadda zai yi sallah. To natsuwa a cikin sallah rukuni ne, idan an rasa wannan rukuni din babu wannan sallah. To ya danganta da wani irin sauri yake yi, wani irin sauri ne wanda ba a cika rukuni, ko kuma sauri ne wanda ana cika rukuni. In ana cika rukuni babu laifi, amma in ba a cika rukunan sallah, ba a cika sujada, ba a cika ruku'u, ba a cika tsayuwa tsakaninsu ko zama tsakanin sujada, wannan sallah ba ta yi ba, sai an sake ta. Wallahu a'lam. Ya danganta wani irin sauri ne ake yi din. Sai tambaya ta gaba ce, salam malam, dan Allah a dinga sassauta sura yayin da ake sallah sabida bayin Allah suna shan wahala.
Musamman ma lokacin sujada, saboda akwai rana da zafi. Ina ga yana maganar sallan juma'a ne. Mu kuma kamar a nan masallacin da ya Allahu alam kamar ba ma tsawaita sallan juma'a. Gaskiya mukan yi sallah da sauri. To in ma haka ne, shi addinin musulunci komai akwai mafita. Rashin wayewan addini ne ya samu haka. In ka zo kan kwalta, kakka cire takalminka, kai sallah da takalminka in baka zo da dadduma ba. In kana da hula, ka sa hulanka ma kai sujada akai, duka yayi. Mu koma cikin Sahihul Bukhari, ya buɗe mana babi, babu sujudi ala saubi fi shiddatil har. Imam Bukhari ya ce babin da yake magana akan ka shimfiɗa tufafinka, duk abin da kake da shi zaka iya sujada akai, ka shimfiɗa shi kai sujada akai lokacin da tsananin zafin rana ya zo. Ya halatta kai sallah da takalminka. Baka da shimfiɗa, ka zo ana sallan juma'a akan kwalta za ka yi sallah, sai ka bar takalminka, kakka cire. In za ka yi sujada, ka sa wani abu kai sujada a kai, ba a yadda ka sa goshinka ba. Ai duka rashin wayewan addini ne ya samu muke ganin kaman wahala ne abu. To ga hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya buɗe babi, har Hasanul Basri yake cewa ya kasance daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ana tsananin rana ma mutum yakan kama hannun rigar shi ya sa sai ya sujada a kai in akwai rana. Ba a ce kai sujada akan kwalta ba, za ka iya sa ko menene, kana da hankaci ka sa kai sujada a kai, in hulanka za ka cire ka sa kai sujada a kanka, takalminka kuma kakka cire shi, sallanka na nan, ba abin da ya bata maka sallah. Ya halatta a yi sallah da takalmi a cikin addinin musulunci. Shi yasa shi addinin musulunci ba ƙauyen addini ba ne. Duk wani abin da kake tunani, to addini ya bashi mafita. Ga hadisan nan a cikin Sahih Bukhari, kuma Sahih Bukhari shekaran shi ɗari nawa da rubutawa, yana nan, hadisi ya tabbata. Hadisin Anas bin Malik ya ce mun kasance muna sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, har idan akwai zafin rana mukan yi sujada akan tufafinmu. Wani ma sai ya sanya hannun rigar shi sai ya sujada a kai, babu laifi, babu komai. Kar ka cire takalminka, sannan kai sujada akan hulanka ko akan wani abin da zai kare ka daga zafin rana. Sallanka na nan, ba abin da ya taba sallanka, wallahu a'lam. Insha Allah za mu duba mu ga yanda ake sallan Allah yadda ba za a dinga tsawaitawa ba, za a dinga sassautawa insha Allah. Allah ya samu dace. Na'am? Sai ya dinga zuwa da wuri ko? Kada ya dinga samun kwai, ko kuma in kuma lokacin ma da liman ya hau ne, shikenan sunanka baya cikin wanda suka zo juma'a. Ka dai yi sallah, ba za a ce ba kai sallah, ka ba da farilla, amma sunanka ba sa cikin wanda suka yi sallah ne. Amma kuma sallanka tana nan, ka sauke farali. To sai takarda ta gaba ce, assalamu alaikum malam, ina son ka ƙara wa iyaye bayani akan su aurar da 'ya'yansu, su bar cewa wai sai sun ƙara makaranta, wato university, ko sai sun fara. Don wallahi malam, hakan na sa yara karuwanci, saboda na sha gani yara ƙanana wa'inda suka ƙara SS, bi ma'ana sun gama secondary school kenan, suna abin da bai dace ba. Kuma idan aka yi musu magana sai su ce min ai iyayensu sun ce wai sai sun yi university. Malam, wallahi hakan yana ɓata mana yara sosai. To wannan wajibi ne akan iyaye su kula da 'ya'yansu, wajibi ne, su Allah Maɗaukakin sarki zai tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowanne daga cikin 'ya'yanka sai an zauna da kai a gaban Allah an muku hisabi akan tarbiyyan shi, sai an tambaye ka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kanku da iyalanku daga shiga wuta. Sannan mutuna tarbiyyan mata ta fi wahala, shi yasa aka sa mata lada mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya tarbiyyantar da 'ya'ya mata guda biyu ko ƙannan shi mata guda biyu har suka kai lokacin da suka yi aure ya kai su ɗakin mijinsu, to za su zanto mishi sutura da hijabi daga wutan jahannama. Kaga ai namiji ba a ce haka ba, amma mata saboda kulawa da addini yake yi da su sai aka sa lada mai yawa. Wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ashe bai kamata ana sakaci da irin wannan ba, ya kamata wajibi ne iyaye su kula da 'ya'yansu, iyaye su kula da 'ya'yansu, musamman mata, musamman yara mata. Ana son a ba su kulawa ta musamman domin tarbiyyarsu ya fi hatsari sosai fiye da tarbiyyar maza.
To Allah Maɗaukakin sarki zai tambayi kowa akan tarbiyyar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mishi na iyalan shi. Kuma babu wanda zai kare ka a gaban Allah Maɗaukakin sarki, kai ne zaka kare kanka. Dama malamai suna cewa ya mace ɗayan biyu ne, ba za ta shiga wuta ita kaɗai ba, ko ubanta mahaifinta ya bi ta, ko ƙaninta ɗan ƙayayenta, ko ƙaninta duka, ko mijinta. Cikin biyu ko cikin ukun nan sai an samu wanda zai bi ta, sai ta ja wani, sai an samu ƙila wanda ya sakaci wurin tarbiyyantar da ita ta shiga halin da ta shiga. To shi yasa dole ne a kula gaskiya. Abu ne wanda yake mai hatsari a bar yarinya ta shiga zinace-zinace wai da sunan makaranta. Wannan ba mutum bai da hujja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa wajibi ne iyaye su kula da tarbiyyan 'ya'yansu. Ta wannan tambayan wai, assalamu alaikum malam, me hukuncin taɓa namiji da sunan handshake? Ta wannan haramun ne, haramun ne. Wanda aka yadda kai hannu da ita shine wacce take haramun ne ka aure ta. Duk wacce take haramun ne babu aure a tsakaninku, babu laifi don ka gaisa da ita. Amma duk wacce take ba haramci tsakaninku da ita, ba muharramarka bace, zaka iya aurenta, to haramun ne, haramun ne ka gaisa da ita. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la usafihu nisa, ni bana gaisawa da mata. Ana nufin mata wanda suke ba su haramta a gare shi ba. Amma wanda suka haramta a gare ka, mahaifiya, ya, kanwa, ba komai dan ka gaisa da su. Amma wacce take bai haramta ba ne za ku iya aure, to haramun ne. Hadisin Imamul Baihaqi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a samu kusa a buga akan ɗayanku, kusa ma ya ce min makhitun min hadidin, ta ƙarfe, a buga a tsakiyan kanka a cikin kwakwalwanka, wallahi ya fi maka alkhairi da ka je ka gaisa da mace, shi ya fi maka alkhairi. Shi yasa gaisawa da mata wanda suke ba muharramai ba, wannan haramun ne. In dai akwai aure a tsakaninku da ita, haramun ne, haramun ne ka gaisa da ita. Hadisi ya ainihin yi magana akai wanda Imamu Tabarani da Imamu Baihaqi suka fitar da hadisi ingantacce, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai ɗayanku a je a buga mishi kusa ta ƙarfe a kan shi, ko kuma a soka mishi allura a kan shi, akan kwakwalwar shi, shi ya fi alkhairi a gare shi da ya je ya gaisa da mata wanda ba su haramta ya aure su ba. Wannan haramun ne a cikin addinin musulunci. In aka ce haramun kuma shine abin da in aka yi shi sai an tuba, in ba a bari ba kuma akwai azaba, shi ake kira haramun. Wallahu a'lam. Ce takarda ta gaba ce, assalamu alaikum malam, menene zunubin da yake kan wanda yake tauyewa wani haƙƙinsa? Akwai girman zunubi. In ba a yafe mashi baran tashin kiyama sai an kwaci wannan haƙƙin a gare shi, sai an kwata. Hadisi mai ban tsoro na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzo Allah yana cikin sahabbai sai yake cewa atadaruna mal muflis, kun san kowa ya fallasashe a cikin al'ummata? Sai suka ce ai man la dirhama lahu wala mata. Ya manzo Allah, wanda bai da kuɗi kuma bai da kayan kuɗi shine fallasashe, wanda bai da dukiya kuma bai da abin da ya ajiye na kadara shi ake kira fallasashe. Annabi ya ce to ba shi ba ne fallasashe. Wanda yake fallasashe shine wanda zai zo ran tashin kiyama da zakka cikakkiya, hajji cikakke, azumi cikakke, sallah cikakke, yayi sadaka, yayi kaza, yayi kaza, ladan shi cikakke, amma kuma zai zo filin kiyama ya ƙwace haƙƙin wancan, ya zagi wancan, ya yi gulman wancan, ya zubar da jinin wancan, ya ƙwace haƙƙin wancan. Kowa mutane za su yi layi sai a dinga ɗiban ladan shi ana ba su, sai wannan manya-manyan ladan su ƙare, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma gashi bai gama biyan mutane haƙƙoƙinsu ba. To yanzu ne za a yi? Sai dai a dinga ɗiban zunubin su daidai haƙƙin da ya ɗaukan musu sai a ɗora mushi kuma. Yanzu ladan shi ya ƙare bai gama biyan bashi ba, yanzu zunubin su za a dinga ɗaukowa ana sa mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa ɗuri hafin nar, a ƙarshe sai a jefa shi wuta. Kaga ya zo duniya ya yi wahala kenan kawai, amma haƙoƙin mutane da suke kan shi da bai ba da ba sun cinye mushi ayyukan ladan shi. Haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, wajibi ne tabbas sai kun ba da haƙoƙi zuwa ga ma'abotansu, matuƙar ba su yafe muku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yuqada fil shat ala shatil fil shatil jalha, min ash-shatil qarna. Hatta akuya ko ragon da bai da ƙaho, sai mai ƙaho ya tunkuye shi, ran tashin kiyama shi ma za a mai ƙaho ya rama, za a mai ƙaho ya rama. To ballantana 'yan adam, ballantana 'yan adam. Shine ai lokacin da kafirai suka ga 'yan wuta suka ga an yi hukunci tsakanin dabbobi, ana gamawa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kunu turaban, ku zama ƙasa. Su dabbobi ana gama musu hisabi sai a ce su zama ƙasa. Shine sai mutane su dinga cewa ka ya laita ni kuntu turaba, kamar yadda ya zo cikin suratul naba'i. In Allah ya gama hukunci, mutum ya ga tabbas wuta zai shiga, sai ce ya Allah, ni ma da ka mai da ni ƙasa kamar yadda ka mai da wa'innan dabbobin suka zama ƙasa. To wannan ya nuna mana lallai ma'abota haƙƙi su bayar da haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu. In ba haka ba, ran tashin kiyama sai mutum ya biya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, ku ba ma'abota haƙƙi haƙƙinsu kafin wani ne da ya zo wanda babu dirhami, babu kuɗi, sai dai aikin lada da aikin zunubi, da shi za a yi biya. In baka da aikin lada sai a ɗibi zunubi a ɗora maka. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Lallai wajibi ne duk wanda yake tauye haƙƙi to ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Kaga ya shiga cikin wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ya shiga daidai da wanda suke tauye ainihin ma'auni, shi ma ya tauye haƙƙin wani, ya zama daidai da su. Wanda shi baya so a tauye mai haƙƙin shi, amma kuma yana tauye haƙƙin wasu. To shi yasa shine daga cikin ainihin abubuwan da Allah maɗaukakin sarki baya yafewa, haƙƙin wani. Haƙƙin wani ba Allah baya yafewa har sai ya biya mai haƙƙi haƙƙin shi, ko kuma in mai haƙƙin ya ce ya yafe maka. Amma Allah maɗaukakin sarki baya yafe haƙƙin wani. Yana daga cikin abu wanda ke mafi hatsari idan ba a yafe maka ba. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, ya halatta na karɓi magani kowane iri ne a wani malamin da yake yin tsubbu ko boka? To wannan haramun ne, haramun ne wannan. Ai ka ce tsubbu, ka ce boka, kuma ka ce mai malam, ko da ke ai a zamanin yanzu malam ne ko? Eh, ba a cewa boka saboda kai ya rasa customers. Ba za a ce dan tsubbu ba. To me yasa ba a faɗa? A dinga faɗa. In ana faɗa dama yau ya san ba za a zo ba, amma sai dai a ce malami. To mai tsubbu da boka wannan haramun ne suke yi, haramun ne, kuma shirka ne ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je wurinsu sallar shi na kwana 40 ba za a karɓa ba. Wanda ya je kuma ya gasgata su ya kafirce ma Ƙur'anin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga din mai yin haka sai ya tuba. Ba kowa ba ne ake zuwa wurin shi a karɓi magani. Duk maganin da zai kautar da kai daga hanyar Allah Maɗaukakin sarki, wallahi gwara ka haƙura da wannan cutan da yake jikinka, shi ya fi maka alkhairi da ka rasa imaninka. Ka rasa imani, imani shine komai. Ka rasa imaninka wurin karɓan magani, to gwara ka haƙura ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya yayi maka wannan ciwon. Amma zuwa wurin boka ko ɗan tsubbu karɓan magani, wannan haramun ne kai tsaye. Addinin musulunci ya riga ya hana. Hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun hana zuwa wurin boka ko ɗan duba. Kaga zuwa kawai in kai sallan kwana 40 ba za a karɓa ba, ballantana kuma ka gasgata shi. Shi kuma wannan mutum ya kafurta, ya fita daga addinin musulunci, sai ya tuba ya dawo tukunna. To haramun ne zuwa wurin boka ko ɗan bori ko ɗan tsubbu wai mutum ya karɓi magani, wannan haramun ne. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, akwai wani hatsi da ake kira maskuwa ne ko menene, dawa, ya suna? To menene shi? Dawa ko? Yawwa, to gashi na ya sa dawa in bracket. To ita ba a shayar da ita a gona, domin da zaran an dasa ta shikenan za ta rayu. Ba dai mutane suna ci ba a matsayin abinci, za a fitar da zakka, za a fitar mata da zakka. Tambaya na a nan malam shine, ya halatta ita ma a fitar mata da zakka ne? Za a fitar mata da zakka in ta kai ausuki 5, in ta kai sa'i 60 za a fitar mata da zakka, za a fitar da zakka.
Duk jinsin abin da mutane suka ɗauke shi a matsayin abinci za su fitar mai da zakka. Ba ga su Larabawa ba? Larabawa su a garinsu, kun ga dabino, mu a nan kaga dabino ba a fitar da shi a matsayin zakka. Saboda me? Saboda ba abincinmu ba ne ko? Amma kaga su Larabawa suna fitar da dabino a matsayin zakka, dan da shi ne ma a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ba da, ya ba da misalai da su, da sha'ir. Nam. Da rani ba abinci ba ne ake, amma ba abinci bace ita, abinci ce ko? Eh, ba dawa ba, za a fitar mata da zakka. Sai dai abin da ba zai kai wancan ba. Wancan in ruwan sama ne ya shayar shi ana ba da wannan ne, ana ba da ushiri. Amma in ba ruwa ba ne ya shayar, za a ba da rubu'ul ushir, rubu'ul ushir. Amma ana saidawa a kasuwa, to shikenan za a fitar mata da zakka inda ana saidawa kuma ana ci. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, na samu labarin cewa, to ga wani irin wannan tambaya ita ma, jan dawa masu sarrafa giya suke amfani da shi wajen yin giya. Shin ya halatta mutum ya yi noman jan dawa? Ya halatta mana, ya halatta ka yi, ya halatta ka yi. Sannan in mutum ya zo siya a wurinka, ba sai ka tambaye shi ba me za ka yi da ita, ba sai ka tambaye shi me zai yi da ita ba. Amma in ka san cewa lalle mai giyan ne ya zo, shine ba za ka saida mushi ba. Ka san tabbas wannan sana'in shi giya ne, kuma in ka saida mushi da dawan zai yi giya da ita, to ba za ka saida ba, ba za ka saida mushi ba, tunda ka san kamfanin giya ne ya zo siya, to kar ka saida, ba za ka saida mushi ba. Amma in mutum ya zo ya siya, ba ruwanka. In an zo siyan abunka, ba za ka ce me za ka yi da shi tukunna kafin in saida ba, ba za ka ce haka ba. Babu laifi, za ka iya noma, ba ruwanka. In ka saida, kai ka saida ne tsakanin ka yi noma ka saida ka samu kuɗi, ba wani abu, ba za ka tambaya me za a yi da shi ba. Amma idan kana da masaniya cewa wannan kamfanin giya ne za su siya, to shine a nan haramun ne ka saida. Amma dan an zo an siya a wurinka baka san me za a yi da shi ba, ba ruwanka, baka da laifi a nan. Shine ce domin na ji an ce Allah ya tsine wa mai yin giya. Haka ne, da wanda ya sha, da kuma wanda ya sai da giyan, da wanda ya hada, da wanda ya tallata wajen giyan. Haka ne, da wanda ya ɗauko ma a motan shi, da wanda ya kama aka sauke, duka duk Allah ya tsine musu. Tsinuwa wurin guda 11 aka yi a cikin hadisin, tsinuwa kusan 11, mutane da yawa sun shiga cikin wannan tsinuwa ɗin. Wannan haka ne, abin da ka faɗa daidai ne. To amma wurin saidawa ɗin, in dai ba ka san gidan giyan ba ne suka zo su siya a wurinka, to shine ba za ka saida musu ba. Amma in ka saida ne haka kawai, ba ruwanka. Ba a ce in ka saida abu ka tambaya me za a yi da shi ba, me za a yi da shi ba, tunda ai ana ci, ba giya kawai ake yi da shi ba. Wallahu a'lam. To sai wannan mai tambaya na gaba ya ce, shawara ga hukumar masallacin Agga Islamic Center, ina ba da shawara akan cewa ya kamata a riƙa ba mutane lokaci suna riƙa yin tambayoyi a duk lokacin da malam ya yi wa'azi, ko da minti 2 ne. To insha Allah za mu duba, za mu dinga bayarwa in ba zai shiga haƙƙin mutane na sallah ba, in ba zai shiga haƙƙin mutane ba, in Allah yadda insha Allah za mu duba mu gani. Dan wani lokacin wurin tambaya din kuma sai ka ga abin ya yi tsawo da yawa. Yawa. Ce assalamu alaikum malam, shin mutum zai iya faɗin salam kawai idan ya zo yi wa ɗan uwan shi sallama a musulunci? A'a, ba zai iya faɗi ba. Ya ce assalamu alaikum shine yafi cika. Wanda mun karanta wani hadisi wancan satin, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya shigo cikin majalisin shi ya ce assalamu alaikum, Annabi ya ce 10. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ya ce 20. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ce 30. Wancan satin ne da wani ya yi magana akan ta'ala, ya ce ya ma abokin shi sallama, ya ce wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai abokin ya ce babu ta'ala a cikin sallama. Sai na ce eh haka ne, duka ruwayoyin da suka zo a sallama babu ta'ala a ciki. To shine ka cika sallaman, ka cika sallama ɗin. In ka ce assalamu alaikum kana da lada 10.
Ji ba musulmi ko sallama yayi yana da lada. Haka wanda ya amsa ma ya ce wa alaikumus salam, lada 10. In ya ƙara wa alaikumus salam wa rahmatullahi, lada 20. In ya ƙara wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30. To a cika ɗin shi yafi. To ce assalamu alaikum. Malam, me hukuncin gaisuwan juma'a da ake yi da tura bidiyo har ma da waƙa akan barka da juma'a? To wannan ma anzalallahu biha min sultan. Ba mu taɓa ganin wata aya ba, wani hadisi wanda suka riga mu yin sallan juma'a ma ba mu ji suna cewa barka da juma'a ba. Ballantana a mai da shi har sai ka tura ka ce barka da juma'a, duk juma'a sai ka tsaya ka yi rubutu ka tura ma wani barka da juma'a. To gaskiya ba mu taɓa ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, ba mu taɓa ji sahabbai sun yi ba. Ka yi rubutu ka tura ka ce wai barka da juma'a, gaskiya ba a taɓa ji ba. Malamai ma sun tsawatar akan yin haka saboda kada ya zama wata bidi'a ne wanda mutane suka kirkiro. Kaga shi yasa yana daga cikin dalilan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin ka keɓance juma'a kai azumi, ka keɓance juma'a da azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana saboda ita ce babbar rana a cikin juma'a, a cikin mako. To don haka kakka keɓance ta da wata ibada ta musamman saboda ka a ƙirƙiro wasu bidi'o'i a ciki kuma. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya keɓance juma'a kawai nafila, sai dai in wani azumi ne wanda ake ya faɗo to babu laifi. Kama a ce azumin Tasu'a da Ashura ko azumin Arfa, duka wannan babu laifi. Ko kuma yana azumin kafara sai ya faɗo, babu laifi dan yayi a ranar. To amma haka kawai ce ka gobe ina da lokaci, gobe juma'a bari in yi azumin nafila mana kawai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To duka yana dangane da irin kada a kirkiro wasu bidiyo'i a sanya a ciki. Ce sai tambaya ta gaba, ce assalamu alaikum malam, an ce sallan mace a gida ya fi lada, kuma malam gashi ana gina masallacin mata kuma ana zuwa, me hukuncin haka? Allah ya saka da alkhairi. To Allahu alam, wanda ya ce sallan mata su yi a gida kuma a masallacin shi matan suke zuwa sallah ya musu karatu, har ya ce kuma la tamna'u ima Allahi masajidallahi, idan mata sun tambaya za su zo masallaci kar ku hana su yin sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Har kwanaki mun karanta sharuɗɗan da ya kamata a bi. Dole sai ta rufe jikinta, ta sanya mayafi mai kyau sosai, sannan kada ta cakuɗi da maza. Yana daga cikin sharuɗɗan da ya kamata mace ta kiyaye, wanda in ta kiyaye wannan shikenan babu laifi, kuma in ba wani wuri take wucewa ba. Duka mun karanta a nan wurin. Akwai in muka duba littafin Fauzan, Ahkamu Hudurul Masajid, hukunce-hukuncen halattar masallaci, to ya kawo sharuɗɗan da ya kamata mata su bi sannan sai su zo masallaci. Wannan hadisin ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗa kuma bai hana su zuwa masallacin ba. Suna halattar masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, har yake gaya masahabbai idan mata sun tambaye ku za su zo masallaci to kar ku hana su. La tamna'u ima Allahi masajidallahi, kar ku hana mata bayin Allah madaukakin sarki a ɗakin Allah madaukakin sarki. Wannan babu laifi in sun zo, babu laifi in sun zo masallaci. To wannan duka yana da alaka da wancan da muka karanta. Ce assalamu alaikum malam, menene hukuncin budurwa mai zuwa wajen saurayi hira? Wannan haramun, haramun. Me haɗa ta da shi? Aji saurayi ta ce fa ba mijinta ba ne, to me zai kai ta wurin shi? Sai dai in rashin tarbiyya, rashin tarbiyya ne zai ɗauke ta ta bar gidan iyayenta har ta tafi wurin saurayi. Wannan rashin tarbiyya kenan. Kaga yana daga cikin abin da iyaye za su kula da shi. Shi yasa muka ce tarbiyyar mata ya fi hatsari akan tarbiyya na maza. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna ma iyaye cewa lallai fa tarbiyyar mata din akwai lada da yawa sosai wanda ya kamata a kula da shi. Wannan haramun ne, haramun ne, wannan bai halatta ba. To tambaya ce assalamu alaikum malam, ina so ka gaya min irin sana'ar da ya dace matan aure ta yi.
To fa ina son malam ya lissafa mini. To kuma ka gaya min wurin da ya dace ta yi. A'a, da kuma nau'ukan sana'a. Allahu alam, ban sani ba. Ban sani ba. Ban sani ba gaskiya. Abin da ya kamata dai shine kada ta zanto tana cuɗanyuwa da maza. Kada ta kuma yi sana'an da yake abin da yake haramun ne. Amma ba matsala dan tana da shago namiji ya zo ya sai kaya a wurinta. Babu komai, babu komai, ta kiyaye dai mutuncin kanta shine. Sannan in muka duba Khadija radiyallahu anha, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, maza take ɗauka aiki, su suke mata kasuwanci. To abin da yake ta kiyaye dokokin addinin musulunci shine farko, shine farko. Sannan sana'an kuma ya zanto abin da addinin musulunci bai haramta ba, shine kawai abin da za a kiyaye, shine abin da ake so a kiyaye. Amma in dai sana'a halal ne kuma sana'an bai yi kama da sana'an maza ba ne kawai. Yanzu kawai mu ga mace tana fuskare, ba dai haram ba ne, amma ai bai yi kama da ita ba ko? Bai yi kama da ita ba. Al'adance maza ne suke yi, to kar a ga mace tana aikin faskare misali ta ce ai aikin ta kenan, kaga bai dace da sana'an mata ba. To in dai ba irin wannan ba ne, babu laifi. Duk sana'an da yake halal ne to babu laifi za ta iya yi in ba sana'an ya keɓanci maza ba ne kawai. In dai halal ne, ta kiyaye mutuncin kanta, ta kiyaye abin kuma ba haramun ba ne, to babu laifi in ta yi. Amma lissafowa ba zan iya ba gaskiya. Ba zan iya ba don ban san su ba. Sannan wurin, wai wurin da ya dace ta yi, duk inda yake ba haramun ba ne, duk inda yake ba cuɗanya da mata da maza, to babu laifi sai ta yi sana'anta. Musulunci bai hana mata yin sana'a ba, bai hana mata yin sana'a ba. Wallahu a'lam. Ina ga muna da sauran minti 5 ko? Wannan tambayar shi na farko yake cewa assalamu alaikum. Mutum ne ya sadu da matarsa har ya biya bukatarsa, ita kuma bata fitar da maniyi ba, ita ma wanka ya wajaba? Wajibi ne ta yi wanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce, izaltaqa al-khitan al-khitan faqad wajaba al-ghusl. In dai aka sadu da ita shikenan, sawa'un ko maniyi ya fita ko bai fita, wajibi ne dukkan su su yi wanka. Akwai wanka a kansu dukkan su. Sai tambaya na biyu, mace ce ta kasance wani lokaci ko jikin mijinta ta taba sai wani ruwa ya fita daga cikinta, menene hukuncin wannan ruwan? Sai ta duba ta gani menene shi. Shi yasa ake so a iya gane menene maziyi, meye maniyi, ya siffofinsu yake, ya siffofinsu yake. In ta san siffan sai ta duba ta gani. Idan maniyi ne ya fito to wajibi ne a yi wanka. Idan maziyi ne kuma ya fita shikenan babu wanka, tsarki ne kawai hukuncin shi. To amma nan sai an iya bambance wani iri ne ya fita, maniyi ne ya fita ko maziyi ne ya fita. Shi maziyi hukuncin shi a yi tsarki, shi kuma maniyi hukuncin shi shine sai an yi wanka. Wallahu a'lam. Ga tambayoyi kamar haka. Yace menene hukuncin buga ƙwallon ƙafa? Allahu a'lam, ban san hukuncin ba. Sai na biyu, wane ne Yazid? Ya halatta ka sa wa ɗanka suna Yazid? Sosai kuwa, sosai sosai kuwa ya halatta ka sa ma sunan ɗanka Yazid. Yazid shine ɗan gidan Muawiya radiyallahu anhu, ɗan gidan Muawiya ne. Muawiya kuma babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka ji wanda suke ya zagin Yazid to ɗan Shi'a ne, ɗan Shi'a ne suke zagin Yazid, su suke cewa ba za a sa suna Yazid ba. Yazid ɗa ne na babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya kuma babban sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba abin da zai hana ka sanya wa ɗanka suna ainihin Yazid, sai dai in kana bin aƙidan Shi'a masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su suke zagin Yazid, su ne suke zagin Yazidu. Menene hukuncin neman ilimi da fa'idarsa? Ya salam, ai wannan ko ba a faɗa ba abu a fili yake.
Neman ilimi yana da fa'ida. Mujiba a cikin Qur'ani, hatta kare wanda yake da ilimi, Allah Maɗaukakin sarki ya fifita shi akan karen da bayi da ilimi. Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin Qur'ani, idan mutum ya yi makaren shi training sai aka zo wurin farauta. In ka ce bismillahi karenka ya kamo abu, ko da ya kamo abin ya mutu a bakin shi, zaka ci, zaka ci. Saboda kare ne mai ilimi ya je ya kamo maka wannan abu. Sabanin karen da ba mai ilimi ba. Yanzu idan wani ya saki karen shi wanda bai mai training na ainihin farauta ba, kai kuma da kai naka training sai ka saki naka, sai suka kamo abun su biyu, to ba za ka ci ba, saboda baka san wancan ya yake ba, ba za ka ci ba. To kaga ko a nan dabba ma Allah madaukakin sarki ya fifita shi. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Allah madaukakin sarki ce zaka hada wanda ya sani da wanda bai sani ba. To kaga kenan ilimi yana da falala sosai, ilimi yana da falala sosai, musamman in ka san ilimin addinin ka, abubuwa da yawa in ka waye a cikin ilimin addinin ka zaka samu addinin musulunci abu ne mai sauƙi, baka da matsala, zaka tafiyar da rayuwanka yadda ya kamata, ba za ka dinga shakka a cikin al'amuranka ba, ba za ka dinga shakka a cikin al'amuranka ba. Ilimi yana da amfani sosai a cikin addinin musulunci. Ana son kowane irin ilimi ne in dai zai amfani al'ummar musulmi, to wajibi ne akan musulmi su wakilta wanda zai je ya nemo wannan ilimin. Ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tura sahabbai daban-daban su je su koya yaruka, yaruka daban-daban daban-daban. Kaga kenan wannan yana nuna mana muhimmancin ilimi, wannan yana nuna mana muhimmancin ilimi ga musulmai. Wajibi ne a tashi a nemi ilimi. Duk inda muka ga muna da rauni, to wajibi ne a ɗibi wasu mutane su je su koyo wannan ilimi ɗin. Wajibi ne wannan akan al'umman musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah za mu tsaya nan saboda lokaci. Amma insha Allah ranar Monday, da yake malam ba zai samu yin karatu ba ranar Monday, ya yi tafiya. Insha Allah ranar za mu ci gaba da amsa tambayoyi bi iznillah. Za mu yi amfani da wannan damar. Malam da yake mana Nabiyur Rahma baya nan, yayi tafiya. Insha Allah za mu yi karatu a ranar, za mu amsa tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.